Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai min yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah, mun nemo gare shi kuma ya bamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta, muna tare da ku ni jagoran shirin a Honorable Umar, wato MC Dala. A wannan lokacin za ku ga cewa muna tare da manyan baki guda uku, ba kamar yadda aka saba muna gabatar da wannan shirin namu ba. Yau muna da baki kamar yadda za ku gansu, kowa ya yi shiri tsaf, inda za mu tattauna tsawon sa'a guda. Manyan bakin mu, assalamu alaikum.
Kullum sunana Dr. Dalhatu Aliyu Sani.
Sunana AM Sadiq Abubakar Suleiman Karo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, sunana Usman Ahmad Kan Karofi, wanda aka fi sani da Nanu, ɗaya daga cikin 'yan midiya na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf.
To alhamdulillah. To yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka saba a kowane shiri, wato za mu tafi kai tsaye cikin shirin namu kamar yadda muka saba. Wato Dr. Dalhatu Aliyu Sani, kamar yadda muka ji a cikin wannan sati da akwai wani wato faifan audio da yake ta yawo a kafofin sada zumunta, inda muka jiyo a wato murya mai kama da ta wato gwamna mai barin gado, inda yake ta
Bayan yabo ga Allah da godiya mai tarin yawa bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yan uwanmu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci karo biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mai girma Dalhatu Aliyu Sani, kamar yadda muka saba, yau ma za mu fara ne da wato zancen nan da ya yamutsa hazo ko yake ta yawo a kafofin sada zumunta, inda muka jiyo murya mai kama da ta wato gwamna mai barin gado cewar wato akwai yiwuwar ana neman a yi musu sakiyar dabaru. Ban sani ba ko mai dakta zai gaya masu kallo da sauraro a wannan lokaci.
Bayan yabo ga Allah da godiya mai tarin yawa bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yan uwanmu, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci karo biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar inda na faɗa wancan presentation da muka yi ko interview da muka yi, shine shi musulmi abin da ake so ya zama a koda yaushe, ya zama yana da tawakkali, ya zama cewa duk abin da ya same shi mai kyau da mara kyau ya yi imani da Allah, kadari da khairihi wa sharrihi. Saboda haka abin da na shimfiɗa da shi wancan karan shine yawa yawan abubuwan da suke faruwa ya nuna cewa mutanen nan ba su da ɗaukan kadara. Kawai su abin da suke gani shine kawai abin da suke so shine da suke so, kuma shi suke so su samu. Wanda abin da Allah yake so ka samu shi za ka samu, rabonka shi za ka samu bayan da za yi. Saboda haka wannan abu da ke yawo da ya kama da muryar mai girma gwamna mai jiran mai tafiya, wato mai shuɗewa, shine wannan kamar maimaita wanda ne ya nuna cewa akwai wani abu da suke tsoro wanda idan aka yi wannan haɗakar zai kawo musu matsala. Na farko, ka sani cewa wato ba ɓoye-ɓoye, shi gwamna wanda zai fita bai da wani gida a siyasa, bai da wani gida, gidansa guda ɗaya kuma ya yi kashi a gidan. Wato inuwa ne kake sha, sai ka zo inuwan nan da kake sha sai kai kashi a wurin. Amma duk da kashin da ya yi, kamar yadda na faɗa wancan karan, shine zai iya kwashewa. Idan ya kwashe ya zo ya zauna, kuma ya zauna za a anshe shi. Na san mai girma gwamna, wato gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mai girma, in Allah yadda ba za a samu matsala da wani. Amma ka sani cewa wannan abu da ke yawo, bari dawo kan tambayar da kai, saboda duk wannan tafiyan da nake har yanzu ba an sa maganar ka ba. Wannan abin da ke yawo shine ya nuna cewa su abin da suke tunani, suna tunanin interest ɗinsu ne, abin da su zai shafe su, ba abin da jama'a za su samu ba. Ba sa kallon Kano, me Kano za ta samu, ci gaban da za a samu, za mu samu ƙasa, za mu samu sama. Saboda wannan haɗakan idan an yi, ba maganan wai shi mai girma Ganduje ba ne, a'a, maganan Kano ce ake, maganan me za a samu a Kano, maganan wani irin ci gaba, matasa ne, samari, 'yan mata, Da iyayenmu gaba ɗaya, da kuma ci gaba wurin ilimi, da ci gaba wurin noma, da ci gaba ta ɓangare da yawa da za a samu. Abin da ya kamata shi gwamna mai shuɗewa ya kamata ya ringa kallo kenan, ba wai ya kamata cewa ko an bakanta musu ko an musu wani abu. Saboda haka kuma sannan akwai wani abu da nake gaya maka, akwai tsoron cewa saboda ka san madugunmu mutumi ne wanda Allah ya bashi ilimi, ilimin siyasa, ilimin zamantakewa, ilimi kala-kala, wanda duk wani wanda ke da wanda ban so faɗa kamar kashi a gindi ake cewa, to ba zai sau ya zauna da shi ba. Duk wani mara gaskiya ba za ka ga yana son Kwankwaso.
To, Dr. Dalhatu, baka ganin cewar wato wannan kuka da yake ya kamata a ce yayi ne? Maybe akwai yiwuwar wannan kawance da ake yi, su a matsayinsa na wato na jigajigan ita waccan jam'iyya, cewar ba a sanar da su ko ba su da labari ne, suna ganin kamar ana ƙoƙarin a ajiye su ne a ɗauko su. Ba ka ganin a siyasance wannan abun kamar dan yayi kuka ba laifi ba ne?
A kamar da mai girma shi Dr. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa, shi kanshi wanda a ce mutum bayi da gaskiya, a ce mutum bayi da gaskiya, to ba zai zo ya zauna da mutanen da ma ba su da kirki ba. Ai mutanen kirki zai ringa janyowa. Shi yasa ka gani cewa shi mai girma shugaban kasa yana so ya tattaro mutanen da aka sani, mutanen kirki, a haɗaka da su. Saboda haka shi wannan abubuwan da ke shi ne kamar yanzu ne an ihu bayan hari. An riga yanzu kawai gani suke su yanzu suna da gwamnati, ashe ba haka bai ke abu. Su suna ganin cewa oke, gashi Tinubu ya samu, duk wani laifukan da suka yi kenan sun sha. To sai suka gane cewa fa ba nan aka dosa ba. Abinda aka dosa yadda za a samu ci gaba, kuma abinda aka dosa shine abinda ke nunawa cewa duk wani mai laifi Tinubu zai hukunta shi, ba zai ƙyale shi ba. Saboda haka su laifin da suka yi suke nema su kare. In ka lura, akwai wani interview da aka yi da jagora, abin da yake nuna su nema suka yi a ba su babban mukami tun ana campaign, amma ina, sai advisor ma aka ba su. Saboda haka suna ta kawo kan, suna ta shishigowa, suna ta shishigowa. Amma na gaya maka, mu neman mu ma ake, muna cewa amma ana neman mu. So ka duba irin wannan martaba, wato lokaci ne zamanin mai girma Kwankwaso ne wannan. Allah ya riga ya ɗaga shi, tauraron shi ya haska, bayan da za a yi sai dai a haƙuri, makiya sai dai su yi haƙuri, sun yi sake ɗan zaki ya girma.
To, dakta, ba masu sauraro fa za su iya yin alƙalanci su ga cewar wato kusan shi amfaninsa ne ya ƙare, aka ajiye shi, yanzu aka ɗauko wani shi ma ya zo ya yi amfani da shi ko kuma a amfani tasa, wato baiwan ne yasa aka ajiye shi, ake tunanin za a ajiye shi gwamna mai barin gado na jihar Kano, sannan a ɗauki shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba ka ganin mutane za su ga cewar shin shi ma wani abun ne ake shirya a ƙarƙashin ƙasa?
Amma kai haƙuri da ka gaya mun baiwa guda ɗaya da ka san shi tun farko, ko zaɓe bai taɓa ci ba.
Zan so da kai bani.
Ko zaɓe bai taɓa ci ba.
Ai za mu zo kanka.
Ko zaɓe bai taɓa ci ba.
gira Barista.
Zaɓen farko da ya samu a mai girma ne ya tsaya mashi, da ikon Allah ya samu ya zaɓe. Na biyu kuma mun da hana suka yi haukansu, suka yi shirmansu, suka ƙwace da ƙarfi. To saboda Allah, ko gidan shi ma ba iya ci yake ba. Ya za a yi kake wani baiwa? Ni ka gaya mun baiwa guda. Akwai baiwan da yake da su wanda mun gani a media yana yawo, aka kai kotu, aka yi wa irin wannan baiwan, dama yana da su.
To, barista.
Amma irin wai abin nan ina ganin ba.
Wato na ga barista bakinsa yana ta motsi kamar yana da abubuwan da zai faɗa saboda yanayin lokaci. To barista, me za ka ce akan wannan dambarwa da ake ta yi?
Ni, assalamu alaikum warahmatullahi, kamar yadda na faɗa, suna na yi MD Sadiq Abubakar Suleiman Garo, wakili na gari daga gidan Dr. Abdullahi Baffa Bichi, dan gwagwarmayar siyasa. Wannan dambura da kuke ta faɗi, kamar yadda dakta ya faɗa a baya, na san namu yana da abin da zai faɗi. Amma mai girma gwamna, kowa ya sani ba mutumin kirki ba ne physically. Because saboda mu mun sani, kowa ya sani. An ɗauki kwamishina an ba mu wani bawan Allah ya shekara 8 yana kwamishina, ya ɗeba kuɗaɗen talakawa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo kuma zai yi takarar deputy gwamna, aka ɗauko yaransa aka ce zo ya kawo shi, ya ƙara kawo shi kwamishina. To kai daga ganin wannan ka san ba planning ba ne na gari. Yau Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi yake da abin da zai faɗi a siyasar Najeriya. Shi ne ya ɗauko jam'iyya from nowhere ya kafa ta ta zama wani abu. Idan ka ɗau example guda ɗaya da mutane suke faɗi akan shi mai girma gwamna ne yanzu, wanda zai bar gado da girman Allah da kwana 5. Dan inda ana korar kare, zan iya cewa korar kare al'ummar jihar Kano za su yi, saboda sun gaji. Kalli kwacen wayan da ake yi, mutanen jihar Kano sun fusata, suna ɗaukar mataki da kansu. Wannan duk ba daidai ba ne ba. Inda mai girma gwamna ya tsaya ya gyara jihar Kano yadda ya kamata, kamar yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi jihar Kano, da an ji daɗi. Kullum cewa ake yi aiki, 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 kana sun kuma dala a aljihu, ai ba aiki ba ne ba. Idan za ka yi aiki, ka yi aiki kamar yadda Kwankwaso ya ɗauko jami'a guda ya gina Ta Northwest University ya tafi ya bata. Amma mai girma gwamna da Yusuf da Ɗan Masanin Kano ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ba kamata ya a ce ya soke Northwest University ba, kamata ya a ce gina wani guri katafare, shi ma a sa masa sunan Maitama Sule Ɗan Masanin Kano domin ci gaban jihar Kano. Kamar yadda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina Northwest University, yara nawa ne suke karatu a Northwest University? Suna da yawa. To kaga ko a nan Kwankwaso in ya tafi ba Northwest ya gama da siyasa. To amma bayan wannan, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina jami'a, sannan ya gina 'ya'yan talakawa. Yau idan ban ka misali da mutum ɗaya a Northwest University kamar Dr. Latu da yake jawabi a yanzu, scholars Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, saboda jagora ya taɓa mishi abin da bai zai taɓa manta ba. To da haka shi ma zai ba shi gudunmawa. Mu ɗin da kake ganin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimake mu tun muna yara, an ba mu kaya mun sa kyauta, mun yi kaza mun kaza. Amma idan aka ce wani project ta Abdullahi Umar Ganduje ya iya yi a shekara 8 ɗinsa a jihar Kano domin ci gaban 'ya'yan talakawa, ba za ka iya nuna ba, sai dai kawai ka faɗa. Za ka ji mutane sun zo da wani mawaƙi ya ce kaza, ya ce kaza, sai ga mutane suna ta ɗaukar ruba, suna ta ɗaukar ƙarya da ƙarairayi, abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, ana ta cewa za a ƙwace a kotu. Maganan kana cewa wai Ganduje, wai Tinubu ya kira ka Faransa, to kai a Tinubu zai kira ka Faransa? Ka je Faransa kai mai. Duk mutumin da kaga an kirawo Faransa, to ya kai ɗan siyasa, ya kai gogagge. Bari in ɗauko maka misali da Alasan Ado Doguwa. Dan da aka kira jagoran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa Faransa, Alasan Ado Doguwa yake cewa a Freedom Radio, dama da Kwankwaso aka kafa APC, don Kwankwaso ya da APC ba laifi ba.
Shin Malam Sadiq, kana da hujja akan wannan abin da kake faɗa?
Ina da hujja mai kyau wacce zan iya baka.
Kar wani ya shigo kafar yada sadarwa ya challenge ɗinka kuma ka rasa yadda za ka kare kanka.
To wani irin challenge kake tunanin za a yi? Maganar Kwankwaso ya kirawo Tinubu, wannan confirm ne, kowa ya gani. Ka karanta a BBC. Kuma maganar Alasan Ado Doguwa da na faɗa, Alasan ya faɗa a gidan Rediyon Freedom, kuma Freedom sun sa a shafinsu. To kaga maganar ka zo kai challenge ma babu shi. Yanzu idan na ɗauko maka abin da ake ta challenge yanzu, akwai wani mawaƙi, Allah wadai da abin da yake a jihar Kano, wanda su 'yan jihar Kano manyanmu da jagororinmu da iyayen muke taɓawa. Mu idan ka taɓa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ubanmu ka taɓa. Ka taɓa kakan kakanmu ma. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine mu a gurin ma siyasa. Rara rara yana mana abin da bai kamata ba. Ya kamata a ce gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ta ce za ta haɗa Najeriya collectively a tafi, to ta masa faɗa, ta ja masa kunni. Idan 'yan jihar Kano suka fusata, ba magana ƙona ofis za su yi ba, za su ɗau matakin da ya kamata. To kafin su ɗau matakin, ya kamata a ce shugabanci su jawo Rarara kunne, ya koma jihar su Katsina. Duk wanda zai waƙa a Katsina ba za a hana shi ba, shi ɗan ƙasa ne. Jihar Kano kuma jihar mu ce, su kuma waɗannan iyayenmu ne. Lallai ina mai ba da shawara ga jagorori na ƙasa gaba ɗaya, kamar da ake so a gyara ƙasa, ƙasa ta zauna lafiya, dan Allah dan Annabi a goya ma kowane ɗan siyasa baya da ya zo zai yi siyasa, kuma a yi siyasa ba da gaba ba, kamar yadda Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauki siyasa wani lokaci a shekarun baya 2011 to 2015, ya ce siyasa ba dirty game ba ce, physical ce. Yau ga ɗan gidan Sama'ila Wudil, Allah ya ji kanshi ya gafarta mishi, yaro ne shekaran shi kananu, yau ya je majalisar tarayya. Wa ya kai shi? Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ga da Gali Mustapha, yaro ne, scholars Kwankwaso ne. Ga wannan Sani Wakili Ungogo Minjibir, yaro ne. Ga sunan da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa waɗanda duk matasa ne. To irin su ya kamata a ce 'yan siyasa suna tsayowa suna kaiwa domin su zama wakilai na gari ga al'umma.
To alhamdulillah, Honorable Sadiq Garo, kamar yadda ka taɓo ɓangaren sha'anin matasa, na ga wato Honorable Usman Nanu wato yana ta murmushi. Ban sani ba ko yana da wani abu da zai so ya faɗa a wannan gaba issue na maganar sha'anin matasa a siyasar jihar Kano, musamman kamar yadda ka kawo misali cewa ga wani yaro matashi wanda kusan kamar ana ganin cewa kwanan nan ya shigo harkar gwamnati, wasu ma har suna tunanin cewa bai ma yi wahala a siyasa ba. To ban sani ba ko Honorable Usman Nanu Kankarofi yana da abin da zai faɗa. Na ga tun ɗazu yana ta ƙoƙarin motsi, yana so ya magana.
To, abubuwan faɗa ma da yawa. Da farko dai, kamar yadda na faɗa wa masu sauraron mu, suna na Honorable Nani Kankarofi, ɗaya daga cikin 'yan social media na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Ai abubuwan da za mu faɗa suna da yawa. In za mu kwana a nan ba za su ƙare ba. Zan ɗan yi tsokaci akan abin da dakta ya faɗa kaɗan, zan ɗan ƙara a kai. Amfanin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi Ahmad Bola Tinubu ya hango ya jawo shi domin a zo a ciyar da Najeriya. In dai har kana so ka seta Najeriya, to sai ka haɗa gwiwa da irin waɗannan mutanen. The reason why, wannan dalilin ne yasa mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita daga APC, saboda ya nuna wasu abubuwan da ake za a yi wa talakawa wanda za a ciyar da Najeriya da abubuwa na alfanu, daga harkar matasa zuwa duk harkar ilimi, wasu abubuwa sun sauka daga wannan layi. Wannan dalilin ne yasa ibo wannan tsarin na APC. To kuma amfaninsa ne isa shi Ahmad Bola Tinubu ya ga To wannan ba zai ba shi gudunmawar da su kansu ragowar ba su bayar ba. Shi mai girma gwamna, tsohon gwamnan jihar Kano, shi kan dala ake cewa mai sun kuma sun gumi, shi ya san ba abin da ya moro da Kano. Yanzu in ka bibiyi a takin baya, tun da aka kafa gwamnati da shekara 8, ko ma'aikaci ɗaya ba ɗauka ba. Sai dai ƙarshe aka zo aka fara ɗiban ma'aikata, wasu 'yan voluntary ma za a ce, wanda a da can ɗin ma an nuna an ɗibe su a account ɗin albashin su iya zuwa account ɗin wasu. To ta ya za a yi Bola Ahmed Tinubu ya zo ɗauki irin waɗannan mutanen masu sun kuma ya zuba su a gwamnatinsa? Ya zo wannan gwamnatin ne domin a zo a haɗa a ciyar da al'ummar jihar Kano. Kuma muna wa matasa albashir, insha Allah a ci gaba da addu'a, wannan sabon gwamnatin da za a kafa kowa sai ya yi murna a cikinta. Da kan harkar ilimi, kamar yadda mai girma zaɓen gwamna ya alƙawari, a cikin kwana 100 abubuwa kusan uku zai fara taɓawa: harkar ilimi, harkar lafiya, sai harkar sufuri. Wannan abun su ne matsalolin jihar Kano. Yanzu idan ka duba box box yanzu, kamar idan ka tashi kamar yanzu zuwa yamman nan, daga university zuwa secondary school na 'yan mata, duk ba motocin ɗauka. Yanzu nan in ka fito gaban Northwest za ga yara ƙanana, saboda rashin maintaining, gwamnatin man diesel ɗin da ta baya a zubawa, ga motoci nan ajiye a cikin makaranta an kasa. To wannan dalilin yasa mai girma zaɓen gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, aka sa wannan makaranta a blueprint, saboda ga motoci, ga kuma yara su zauna su ta gida sai su ƙarfe 7 a gefen titi. To duk wannan ina magana ci gaba? Ina kuɗaɗen da aka ranto wa jihar Kano, ina aka kai su? Ai magana ake ta ci gaba. Kuma insha Allah wannan gwamnatin za a ciyar da matasa da al'umma ta fannin da mutane za su ji daɗi sosai.
To, Honorable wato Usman Nani Kan Karofi, muna godiya. Na ga dakta tun ɗazu yana sauraron mu, na san yana da abubuwa da zai faɗa da yawa. Gashi an taɓo batutuwa da suka shafi sha'anin matasa da kuma abin da ya danganci wato walwala da jin daɗi na al'ummar jihar Kano. Ban sani ba dakta ko zai yi faɗi 'ya'yan kaɗan ya taɓo mana maganar sha'anin matasa da maganar da ga Honorable ya taɓo mana maganar issue ɗin motoci. Ba mu sani ba, masu kallo za su iya tambayar mu, shin wannan motocin da ake magana wai da akwai su ma a ajiye motocin jihar Kano ko babu? Amma ga dakta nan kafin mu sake da wajen Honorable Usman Nani Kan Karofi. Dakta, bismillah.
Kamun ci gaba da wani magana zan baka ansa. Wannan motoci akwai su. A wani lokaci akwai lokacin da na gani gaba ɗaya motocin ma sai a kai su Government House ko a kai ma gwamnati ta ringa harkar da shi, amma ba ma harkar gwamnati ake da shi. Harka ne na biki-bikinsu da wasu personal interest ɗinsu suke da shi. Saboda haka kaga wannan abu ne wanda ke abin kyama. An yi abu ne saboda ɗalibai don su amfana, amma ɗauka ana amfani da shi for personal use. Kaga wannan abu ne wanda ke gaskiya akwai matsala sosai. To nan kaɗai kenan, akwai wurare da yawa da yawa za ka ga duk irin waɗannan abubuwa, motoci ko kadarorin gwamnati ana amfani da su for personal use, wanda wannan abu bai kamata ba.
Wato ai buƙata ta kashin kai kenan.
Ta kashin kai. Sannan Honorable Sadiq, ina so dan abin da ɗinka shi mai girma Kwankwaso a makarantun da ya yi da yawa, ba North West kaɗai ba, ya yi Wudil, shi ya yi Wudil, duk wani university ka gani na gwamnati a Kano, so jagora ne ya yi shi. Ba ma university ba, duk wani institution. Muna da institution sun fi 25, amma yau gaba ɗaya institutions ɗin duk an kukkulle su, sun zama kamar yadda muke faɗa kufai kawai, daga ɓeraye sai ƙadangaru ne kawai a wurin. Ɗaya daga ciki kullum ina faɗa wanda yana kan hanya ne, shi ne na wurin Kura. Sannan akwai su sosai, akwai a ga su nan duka all round the local government, wasu an sai da su, wasu an yi kaza, wasu an yi kaza. Saboda haka dole in za a yi gyara, mutane dole wasu za su yi haƙuri da abin da za su gani. Saboda dama yin abu, sorry, in ana shi gyara za ka ga cewa dole zai taɓa wani, amma ba taɓa wani ba ne shi ne, a'a, me za a samu wanda mutane za su samu ci gaba shi ne. Saboda haka dole mutane su yi haƙuri. In mutum ya yi gini ne ba bisa kan ƙa'ida ba inda ruwa zai wuce, lallai lallai ya san cewa idan aka bar shi ma bai zama daidai ba, saboda za a samu ɓanna sosai, mutane za a yi samun mutane su mutu, kadarori za su wato damaging, sannan ga abubuwa. Sannan matasa, kamar inda Honorable Nani ke cewa, an riga an sa shi a blueprint, akwai shi a blueprint. Matasa su ne kan gaba. Ka san ana maganar ilimi, matasa ake magana. A cikin kwana 100 nan gwamna ya ce wannan tufafin da ake ba yaran makaranta na firamare za a ci gaba bayarwa, abinci da za a ringa ba su za a ci gaba da yi, sannan kuma sana'o'i da yawa za a inganta su. Yanzu matasa za su daina kwacen wayoyin nan da suke, matasa za su daina zaman banza, matasa za su ga abin irin da ba su taɓa gani ba. Abin da ya sa na ce haka, Ai duk abin da mai girma gwamna, zaɓaɓɓen gwamna zai yi, zai gina ne akan abin da jagora ya yi. Abin da ya sa muke cewa akan abin da jagora ya yi, ai da jagora ya yi wannan ginin, tun da ya tafi ba a gina ba, sai dai aka rusa. Saboda haka shi yasa yanzu ginin za a ƙara. To in ka an ce za a ƙara abu, za a yi abin da ya fi dace. Saboda haka abin da mutane za su gani za su yi mamaki. Amma ina ta roƙon mutane su sani, bayan da za a yi abu kashi 100, dole za a yi haƙuri in aka ga wani abun, saboda mutum ajizi ne. Abin da muke so shine a yi ta addu'a, Allah ya sa abin da muka zaɓa ya zama mana mafi alheri, wanda mu mun san mafi alheri ne, amma muna so a ci gaba da wannan addu'a. Amma muna so kuma a sa a zuciya duk abin da aka gani kurakurai, kamar inda nake gawa kullum, shi gwamna hannunsa a buɗe yake, ko ɗan ƙaramin yaro ne kawo shawara mai kyau zai yi amfani da shi. Saboda haka mutum ajizi ne, idan aka kawo shawara za a ɗauka wannan shawara a ga inda ya kamata a sa shi. Saboda haka ba mu ce ba za mu yi kurakurai ba, amma ba irin kurakuran Gandala ba. Saboda Gandala wasu abubuwa ya dinga yi, ya tara mutane na kusa da shi waɗanda gashi dai ya fi su ilimin zamani. Ban san na addini ba ya ilimin sa yake, duk da ana ce mishi Hadimul Islam, amma ban san ilimin sa na addini yake ba. To amma ilimin sa na zamani ya nuna cewa dakta ne sosai na PhD. To amma irin ayyukan da yake bai nuna, bai yi reflecting akan ilimin sa ba. Zaka ga wasu abubuwa wanda ko sakandare mutum yayi zai yi abin da ya fi. Musamman ina faɗa, kaga yanzu a misali gini da aka yi a cikin makaranta, a cikin makarantar fa an fasa katangan makaranta an yi gini, asibiti, kasuwanni, masallaci, makabartu, abubuwa da yawa. Na gaya maka abin kazanta kare ma ba zai ci ba.
To dakta, wannan wani abu ne da za mu sake dawowa kansa wani lokaci.
Ina fa faɗan wa'annan abubuwa, dole a duba irin wa'annan abubuwa a gyara a kansu. Saboda haka a ƙarshe kuma matasa ku ji daɗi, kamar inda nake cewa sai na ƙara faɗa yau mun yi gamdakatar, saboda wannan gwamna gwamna ne mai adalci, wannan gwamna gwamna ne na mutane, wannan gwamna ya fito daga gidan daraja, wannan gwamna ya fito daga gidan waliyan Allah, wannan gwamna ba irin wancan gwamnan ba ne ba. Gwamna ne mai daraja, gwamna ne mai mutunci, gwamna ne mai son jama'a, gwamnan Kanawa. Saboda haka Kanawa su shirya, za su ga abubuwa mai ban sha'awa. Kuma kawai abin da muke so a taya mu da addu'a shine.
To wato muna godiya masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuke gani, ina tare da manyan bakin mu a wannan tasha tamu ta MMC Hausa TV. Muna tare da Dr. Dalhatu Aliyu Sani, sannan muna tare da Sadiq, wato Honorable Sadiq Garo, tare da wato Honorable Usman Nana Kankarofi. Wato kamar yadda muka shafa tsawon minti 30 muna tattauna. To wato ci gaba da tattauna mu, wato Honorable Sadiq Garo, wato za mu taɓa wani abu da ya shafi wato issue ɗin wato karɓar mulki. Ba mu sani ba, a baya mun jiyo can ana ta kace na ce na cewar wato su gwamnati da za su bar gado sun ƙi bawa wato su kwamiti da za su karɓi mulki kyakkyawar fuska ne da za a yi wannan wato transition, wato za a yi wannan karɓar mulki. To amma a yau ɗin nan safe yau mun waye gari da hotuna suna zagayawa, mun ga wato jami'an gwamnati na gwamnati mai barin gado da kuma ita gwamnati da za ta shiga a wannan lokaci kamar sun yi zama. Ba mu san me suka tattauna ba. Za mu so mu ji daga gurinka domin masu kallo su samu kyakkyawan nutsuwa.
So, shi wannan magana da kai, ka sani da aka ce goga ka san aiki, to an gama. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya haifi Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da ɗan uwan shi Comrade Aminu Abdulsalam. Sannan kuma ya ƙara samun babban ɗa amini na gari Dr. Abdullahi Baffa Bichi, goga ka san aiki. Tun daga lokacin da aka ce Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya faɗa a takarar sanata na Kano ta Arewa, sai ji kamar an tsira masa allura. Sai ya fara aiki, aiki yake ba dare ba rana. Duk wani abu da ka gani an yi a jihar Kano, nasarar al'umma ce, nasarar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ce, nasarar kuma Dr. Abdullahi Baffa Bichi ce. Saboda tun daga lokacin da Your Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf Allah ya bashi nasara ya zama gwamnan jihar Kano, kullum ba su da wani zama, ta ya za a yi a samu wa Kano ci gaba kafin a rantsar da mu, ta ya za a yi a yi kaza. Kowa ya gani yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tafi ƙasar Ingila domin nemo wa jihar Kano ci gaba. Tun da ya dawo, su ne tashi faɗi, su ne gurin wani babban ɗan kasuwa yadda za a kawo Kano developing, su ne kaza, su ne kaza. An hango su a jihar Lagos, inda ɗan uwanmu Alhaji Aliko Dangote ya buɗe refinery ta man fetur domin sama ma matasan jihar Kano scholars ɗin da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kai ƙasar waje karatu, aiki a wannan guri da 'ya'yan talakawa. So kamar yadda kai magana akan hotuna yau da suka Ya matsa hazo a social media. Gaskiya ne, kowa ya sani gwamnati ta ji tsoro tun da karan da aka kaɗa transition committee. Dr. Dalhatu Aliyu yana cikin transition committee, ya san yadda suka riga gwagwarmaya da su da gwamnati, yadda suke gwabzawa. A tashi na farko, abin da aka fara bankaɗowa wanda gwamnati ta gani, tana yin albashin biliyan 9, amma biliyan 5 take iya badawa. Wannan to ka san in ba gogaggu wanda suka yi.
Honorable, wannan abin da kake faɗa ana sauraron ka fa, kana da shaida akan wannan?
A'a, ai duk abin da ka ji ɗan Kwankwasiya ya faɗa, ai yana da hujja. Ai shi ɗan Kwankwasiya baya faɗan abu random ne, dole sai ka bibiya. Ita siyasa in kana yin ta, ai ba da kai kamata ka shige ta ba. Bayan kana da ilimin ta, sai ka san mutane a cikin ta. Yau da safe, tun kafin yau, kwamiti sun fara tattaunawa. Kwamitin malamai sun ziyarci babban filin taro na Sani Abacha Stadium domin yin addu'a a yi taro lafiya a gama lafiya. Sannan babban kwamiti na transition committee sun ziyarci filin domin duba lafiyar filin da kuma duba inda al'umma za su zauna domin samun zaman lafiyar mutane idan an ji wannan taro. Allah kuma Ubangiji ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
To, zan koma.
His Excellency, zaka da mamuti da His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya zo jihar Kano da abubuwa daban-daban daban-daban na ci gaba. Saboda ni da ka gani nan ba zan iya rufe farin ciki na ba. Ko da ban amfani gwamnatin Abba Gida Gida ba, to zan so kamar yadda Abba Kabir Yusuf ya ce zai taimaki 'ya'yan talaka su yi karatu, to su yi iya karatun ma kare a jihar Kano mun samu development. Kuma ina mai gode ma kwamitin transition committee da duk wanda ya shiga cikin transition committee, kamar Dr. Abdullahi Baffa Bichi da Dr. Ɗan Yara Ya Kasai, kuma gaba ɗaya yan uwansu abokanan arziki waɗanda suka haɗa har yau gwamnati ta ɗau kundin jihar Kano ta ba wa transition committee domin a yi handing over cikin ƙoshin lafiya. Matasan jihar Kano, a taimaka a je gurin ansar mulki lafiya, a dawo gida lafiya. Duk kuma mutumin da kuka san zai ba ku matsala, kada ku ɗau mataki da hannu, ku miƙa shi ga hukuma ta tsaro. Allah Ubangiji ya ba ma jihar Kano lafiya da zaman lafiya.
To, muna godiya, Honorable Sadiq Garo. Wato za mu juya wajen ɗaya daga cikin wato mahalarta wannan zama, wato Honorable Usman Nani Kankarofi. Shi ma na sai yana da abin da zai ce mana game da abin da ya shafi transition committee ko kuma karɓar mulki a wajen tsohuwar gwamnati da kuma gwamnati za ta shiga, kasancewar yana ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasa da suka yi ta kai kawo kamar yadda muke yawan gani a kafofin sada zumunta. Honorable, me za ka ce mana, wani irin shiri aka yi wajen karɓar wato shi wannan mulki a hannun gwamnati mai barin gado?
To, ni dai ba zan ba abin da zan ce sai dai muke Allah ya saka musu da alheri. Dan tun da muke a tarihin Kano ba a taɓa wani kafa wani transition committee wanda zai bibiyi badakalar da gwamnati ta yi a baya ba. Dalilin da yasa aka kafa irin wannan kwamitin, a bibiyi badakalar da gwamnati ta yi. Gwamnati ta yi badakala ma'aikatu daban-daban. Yanzu ka duba a kwana-kwanan nan gwamna ya ɗauki gida ma'aikata guda tana aiki tana komai sai yau da ɗansa. Yanzu ya kamata irin wannan abu al'ummar Kano a bari? To, duk irin wannan abu shine amfanin kafa wannan transition committee da aka kafa. Kuma kwamiti yana aikin sa yadda ya kamata, ba dare ba rana, ba abin da za mu ce musu dai muke Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan faɗi tashin da su yi ba komai su yi ba, suna yi ne domin a ceto jihar Kano daga cikin illolin da gwamnatin da ta shuɗe ta yi wa jihar Kano. Ma'aikatu an siyar, wuraren ibadu, duk inda ya kamata, makarantu, duk inda dai al'ummar jihar Kano ake ibadu ko abubuwa an ba an siyar. Makabartun da ma ba a bari ba, an siyar da su. To, idan ba a kafa irin wannan kwamitin sun bibiyi makarantu wa makabartu inda aka sissiyar duk wasu wurare da ma'aikatu, me ya kamata a yi? Haka za a bar gwamnatin da ta shigo ne da badakala sosai. Amma ko idan aka yi duk wani abu aka binciko da aka fito da shi, to ya sabo gwamnati da ta san inda ta dora. Kuma da yake gwamnati wadda Allah ya ba mu ita, gwamnati mai experience akan nasarorin jihar Kano, akan kuma ciyar da jihar Kano. Idan ka duba a zamanin ba shi kansa wannan sabon gwamnati da muka zaba, duk wani aiki da aka yi na harkar sufuri na gyaran jihar Kano, fitilu, gadoji, duk da gwamnati wannan haske ka iya kuma shi na kai kawo wannan idea. To, wani irin tunani nake kawo idan aka ce yau shine gwamnan jihar Kano? Ai sai dai mu zuba ruwa a ƙasa mu sha mai ta murna. Dan Kano insha Allah za ta fi Abuja kyau. Mu a wannan shekarun da za mu fara, shekara 4 nan zuwa 8 insha Allah.
To, Honorable, ka yi maganar bincike ko kuma binciko waɗagala, ba ka ganin cewar kawai a shiga gwamnati a ƙyale abin da ya wuce, kawai a wuce a manta da shi kamar zai fi? Amma ban sani ba, ga Honorable Dr. Dalhatu yana zaune, shi ma za mu so mu ji daga bakinsa.
To, gaskiya Ba shine magana gaskiya shine abu ne ba wai na mutum ɗaya ba, abu ne na jama'ar Kano.
Me za ka iya cewa akan wannan?
Bayan da za a yi ka ce kai a rabu abu a ƙyale.
In ka ce haka ma, mutanen jama'a ba za su yarda da haka ba. Ko wani ya yarda, wani ba zai yarda ba. Za ka iya bin mutum ɗaya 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 har gida duka tambaye su ka ce sun haƙura. A ala ayi halin, kamar ni Dr. Dalhatu ban haƙura ba. Sannan kuma na tabbata ɗan uwana nan su ma ba su haƙura ba. Sannan duk wanda suke tare da mu ba wanda zai ce an yi irin wannan badakala ya haƙura. Saboda in muka haƙura, 'ya'yanmu da jikokinmu su kuma me za su ce? Saboda haka ba maganar haƙuri, shine a maganar daidai, abin da ya kamata a yi shine a yi. Wanda ya yi ba daidai ba, a mai hukunci daidai akan abin da ya yi, ba ƙari ba rage, shine abin da ya sa kenan. Ai in ka duba, bari in kawo reflection na abin nan. Kamar yanzu mutum ne ya zo ya gama komi, kamar yanzu da gwamna mai shuɗewa ya zo yake ce mana wai shi wani ya fi mishi. Ai maganar yafiya shi ne sai ka gaya mana me ka mana, me ka mana, me ka mana, sai da wannan kaza, na ce zan muku kaza ba ni kaza ba, na ce zan muku kaza ba ni kaza ba, saboda haka ga laifin da na yi, ku yafe mu. To sai mu duba mu ga irin ƙarfin ko yawan laifin da ya mana, mun ga dama sai mu yafe mu. Amma ka yi mana abu a dunkule kawai ka zo ka ce mu yafe maka, dan mene kenan? Gobe in wani ya zo sai abin da ya ga dama, in ya zo zai ce mu yafe mishi. Duk wanda ka ga ya ce a yafe mishi, ya san ya yi wani badakala ne da yake so ya ɓoye kuma yake cewa yafe. Abin mamaki, ya zo ya ba da wani martani, ya ba da raddi akan maganar da ake cewa ya sai da kaddarorin gwamnati. Wai har yana da baki zai ba da ansa. Ansan da yake bayarwa ya ban mamaki. Wai ai doka ya ba da daman cewa ai za a iya sayar da kadarorin gwamnati, saboda haka su wannan dokar su tafi. Shi ya faɗa da bakinsa, kada ma ka tambaye ni wai ina na samu hujja, saboda shi yake faɗan wannan magana. Ai to amma kadarorin gwamnati mutane na ciki ana aiki a kai, ba wai tsohon wuri ba, ba wai kaza ba. Kuma gwamnati maimakon ta ci riba sai a mai da abu ya zama cewa mutane na ciki a kore su su fita, kuma a sai da shi abin da ya fi miliyan 500, a sai da shi bai kai miliyan 10. Ya ilahi, ƙwaƙwalwa zai.
To dakta, shi wannan guraren da aka siyar ba talakawa aka siyarwa ba?
A'a, ka daina maganar talaka. Wannan tsokanar faɗa ne da kai wannan tambaya. Shi talaka ina ruwansa, ina yake da kuɗin da ma zai sai wannan? A duk wannan maganganun da ake yasu yasu suke abin su. Kuma abin da suke yi shine ba wai suna in suka mallaka ma kansu ba su ajiye abin a wurinsu, sai su sayar ma wani. Kaga su sun samu kuɗi, sannan kuma shi wancan wanda ya saya. Saboda aka tashi, ni abin da nake so inda za a samu za a ji shawara shine shi wanda ya siya wannan abu, duk da ya san cewa abin da ya siya, shi zai ringa ganin ya siya abu a wurin gwamnati, amma ya san cewa abin da ya siya dama cewa abu ne wanda bai kamata ya siya ba. Duk da za su ringa claiming cewa an yi doka a kai ko akwai hujja, hujjojin ba su da ƙarfi. Hujjoji ne wanda za a yi zuwa kotu a rusa su. Saboda haka muna da hujjojin da za mu an so wa'innan kadarori na gwamnati. In muka ce gwamnati, abun jama'a fa kenan, ba wai abun wai shi gwamna mai shuɗewa ko na ɗansa. Ka duba menene suka fi mu? Sun fi mu tarin karatu ne ko sun fi mu wani abu? Ai mutum ne ya haife su, kuma mutane ne suka haife mu. Amma ya za a yi mutum guda ɗaya a ce ya an ba shi irin wa'innan abubuwan wanda sun fi guda 100? Mutane da wanda ba daraja gare su ba, sun fi mu daraja ne ko sun fi mu karatu ko sun fi mu wayewa ko sun fi mu wani abu? Abin da suka fi mu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Mafi muku Allah shine wanda yake tsoron Allah. Ba wai kuɗi ba, ba wai kyau ba, ba wai gwamna ba, ba wai a'a, wane ne kai, me wani irin tsoron Allah kake ji? Saboda haka ba su fi mu komi ba, ba su fi mu komi ba da za a ringa nuna fifita. Kamar inda ɗan Kano yake, kowane ɗan Kano yake, haka ɗan gwamna yake, bai da wani bambanci da wani daban. Saboda haka ba za a zo a bashi irin wannan wuraren ba wanda kuma bincike ya nuna an bashi wuraren nan sun fi guda 100, sannan kuma ka ce mu yafe. Mu ba mu yafe ba. Har sama ma da aka ce mu yi haƙuri a can sama, shi ma ba yafewa muka yi ba.
To, dakta.
Ni dai Dalhatu, Dakta Dalhatu, ni ban yafe ba.
To dakta, cikin kankanin lokaci, duk da cewa lokacin namu ya ja, zan ƙara koma wajen Honorable Sadiq Garo. Wato ban sani ba wace irin shawara zai ba wa matasan jihar Kano domin su shirya wajen ganin cewar sun tallafi ita wannan gwamnati mai zuwa, da kuma wato yadda za su rungume ta hannu biyu da yi mata uzuri da kuma taya ta addu'o'i. Me za ka ce akan wannan?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi da aka bani wannan dama, saboda mu dama nan ne ɓangaren mu. Ni matashi ne. Kuma duk Kano ta Arewa ba wanda bai san Sadiq Garo ba a gwagwarmaya ta matasa, a kuma kullum faɗi tashin yadda za a yi matasa san kansu. Shawara ta farko da zan fara ba mu, kada mu sa gwamnati za ta mana abu. Mu sa effort ɗin zuciyarmu za ta mana abu. Kada mu ce za mu ɗaura gwamnati nauyi, mu ɗaura wa kanmu nauyi. Kamar yadda Allah ya halicci gwamna, haka Allah ya halicci kowa. Kafar gwamna biyu, kafafuwan mu biyu biyu, idan mu biyu, hannayen mu biyu biyu. Shawara da zan ba matasa ta farko ta ce, ka yi karatu, ka yi ilimi, saboda ilimi shine tushen rayuwa, ilimi shine komai a rayuwar ɗan adam.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kullum mutum ne wanda yake sanya ga 'ya'yan talaka sun yi ilimi. Muna da baiwar da Allah ya wa kowane ɗan adam a rayuwarsa, shine ilimi. Mu tsaya mu yi ilimi. Abu na biyu, idan baka da yanda za ka kai ilimi, to ka tafi kasuwa. A jihar Kano akwai kasuwanci ya fi kala miliyan 1, wanda duk wanda kasuwancin da ka je ka ce za ka yi, za ka iya yi.
To, honorable, kafa masu sauraro su ce sun zo sun tura mota kuma ta gudu ta basu.
Ba maganan tura mota ta gudu ta basu ba ne ba. Ai wannan shine abin da zai fi kawo gwamnati sauƙi. Yau kaddara alal misali Dangote da gina kamfani, ai mutane ya ɗauka aiki. Ya ɗauki mutane aiki, ba a sauƙaƙa gwamnati ba? To kaddara alal misali a Kantin Kwari, ka ɗauki El Samad, ai yana da mutane da suke aiki a ƙarƙashinsa. Ba a rage musu aiki ba? Ba a rage gwamnati aiki ba? Kaddara for example, ɗauki Mudassir Gallery, ai ya ɗauki mutane aiki, bai rage gwamnati aiki ba? Yau kaddara ka je kasuwar Singa, akwai shagon su Abdul Manaja, ai sun ɗauki mutane aiki, ba su rage wa gwamnati aiki ba? Akwai tallan fiye wata za ka iya yi, akwai sai da takalmi a Danja, akwai sai da kati, akwai POS, akwai abubuwa da yawa da yawa wanda za ka iya yi duka rage gwamnati aiki. Ita gwamnati Allah Subhanahu Wata'ala ya ba da ita ne domin ta sauwaƙa wa talaka wajen samun abin da zai saka a bakinsa.
To honorable, kana bayanin cewa kenan gwamnati ba za ta iya samar wa da matasa aiki ba kenan?
Duk abin da ake tunani gwamnati za ta iya samarwa da matasa aiki. Saboda ai matasa sun zaɓi gwamnati ne domin ta kawo musu ci gaba. Amma ni abin da zan fi yin sha'awa ga gwamnatin mu shine kamar yadda aka yi tare da gwamna mai ci aiki a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na gina matasa su kafu da kafarsu. To na san gwamna ma haka yake. Idan matashi ya kafu da kafarsa, to ya fi ka ɗauka ka bashi. Kamar yadda jagora yake faɗa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da a baka kifi gwara a koya maka yadda ake kama kifi. Idan aka koya min yadda ake yi, yau ni ga shekara ta 19 na fara aikin gwamnati. Ilimin da ne ne taimake ni na samu aiki shekara 19. Kuma ba fa a nan na tsaya ba, ɗan kasuwa ne, kuma sannan ɗan gwagwarmaya ne. Duk wani abu da za a yi da matasa ina gaba gaba. Yau a ƙaramar hukumar Kabo za a rantsar da mai girma gwamna, na yi wa matasan ƙaramar hukumar Kabo huluna da abubuwan da zan iya ba su domin su ma su yi farin ciki. Amma ina gaya musu kowa ya san yadda zai kafu da kafarsa. Kuma na sani duk matashin da ya kwana tashi a ƙaramar hukumar Kabo ko a Kano ta Arewa ya san a haka muke. Akwai babban mutum da yake taimakon matasa a ƙaramar hukumar Kabo da Kano ta Arewa, wato Alhaji Ibrahim Yusuf Shuni Kangaro. Yana da kamfani kuma ya ɗebi matasan mai 'yan garin Garo da kuma 'yan Kano ta Arewa ya developing ɗinsu, kuma yanzu sun zama wani abu. Kuma akwai jagoran mu Dr. Ɗan Yara Ya Kasai da Dr. Abdullahi Baffa Bichi, sun sama ma yara ayyukan yi domin su kafa da kafafuwansu. To waɗannan mutanen idan muka yi koyi da irinsu, to ai za mu samu abin da muke buƙata.
To honorable, muna godiya. Za mu koma wajen Honorable Usman Nani Kan Karofi. Ba mu sani ba wani irin wato hanyoyi gwamnatin nan da za ta shigo ta tanada wajen ganin cewar ta koya wa matasa sana'a, saboda wato abin da za mu gani cewar shi matashi sai ka wato bashi tarbiyya, ka ɗora shi a layi tukunna zai iya hawa ya tafi inda zai je. To wani irin shiri aka yi wajen ganin cewa an ɗora wa'annan matasan a layi wajen ganin sun koyi sana'a, in karatun ne ma sun yi karatu, in ma menene ake so su yi sun yi? Wani irin shiri wannan gwamnati ta yi?
Wato da farko dai al'ummar jihar Kano shaida ne, kowa shaida ne. Tun kafin a zaɓi bawan Allah nan ya fito da wani tsari wanda ko gwamnati ba taɓa yin sa ba. Wanda kafin zaɓe aka samar da wani fam ana ce masa na empowerment. A jikin wannan fam ɗin akwai entrepreneur capital, akwai acquisition skill, sana'o'i dai kala-kala. Akwai sana'ar da za a koya maka a baka jarin ta kuma a baka sana'ar, akwai wanda za a baka iya kuɗin ne, akwai wanda za a je a ɗauki nauyin karatunka, akwai wanda kuma idan kana da ɗan matsala ta rashin lafiya ko wani abu za a ɗauke ka a kai ka asibiti a warkar da kai, kuma insha Allah a baka kuɗi da za ka je ka samu wani ayyukan aikin yi. To zamo abin da mai girma gwamna ya fara wannan tunanin, ni a shaida ne, Allah shaida ne, a gabana mai girma gwamna ya rantsuwa akan wannan abu akan matasa. Matasa suna cikin waɗanda za a fara taɓawa. Shine amfanin fito da wannan fam ɗin, za a ba duk wani matashi naira 100,000 in ya fi ka'ida cika wannan fam ɗin da abin da ya samu. Ni na tabbata wannan abin kuma za a yi shi. Banda irin harkoki daban-daban da za a zuba, za a samar da motocin da za a ba wa matasa irin su taxi ɗin nan, sa a daidai sau su kan za a rage musu limit, wanda kuma duk matasa za a zuba. Kamfanonin nan, ma'aikatu, za a ibi duk matasan da suka cancanta a zuba su a inda ya kamata. Wannan shi ne burin mu kanmu, ba abin da za mu je da wannan gwamnatin sai godiya.
Ni a fata na, abin da matashi ya kamata, addu'a kawai ya kamata a yi wannan gwamnati. Amma insha Allah duk inda za a taba, za a taba. Kuma gwamnati ta matasa, za a samu kuma shironi matasa, za a samu SA SA insha Allah ta matasa, ba kamar gwamnatin da shuɗe ba, kowa sai dai tsoho da babbar riga, kowa da shi sai iyalansa. Wannan gwamnati wata insha Allah kowa zai san ana yin ta. Fatan mu dai Allah Ubangiji ba mu nasara, a ci gaba da addu'a.
To, muna godiya, Honorable Usman Nani Kankarofi. Za mu koma wajen Honorable Dr. Dalhatu Aliyu Sani Fagge cikin mintuna kaɗan. Ban sani ba ko kana da wani abu da za ka ce mana game da abin da ya shafi sha'anin ilimi. Ɗazu a maganar da Honorable na Usman Nani yayi, ya taɓo wani ɓangare na maganar, wato abubuwan hawa, motoci wanda da a baya an yi, yanzu kuma yake bayani cewar motocin nan an ajiye su, ba a amfani da su. Ban sani ba, cikin minti ɗaya me za ka gaya wa al'ummar jihar Kano game da abin da ya shafi sha'anin ilimi da kuma wajen walwala, me aka tanadar musu?
Alhamdulillah, kamar yadda muka ce, su wayannan motoci suna nan, ga su nan dai a zube, ba man ma da za a sa su, sai dai amfani da su akan abubuwan da suke so su yi. To amma dai ni abin da nake so na taɓo shine ina so na yi waiwaye baya. Kamar yadda na faɗa kwanaki, shine shi tsohon gwamna Dakta Sanata mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, akwai abubuwa da ya shimfiɗa da yawa waɗanda tun hawan shi na farko ya shimfiɗa su kamun ma ya tenuwa na biyu. Wanda na farko, kamar yadda na gaya maka, akwai motoci, akwai mata da ake ɗauka mutum 50 zuwa 60 a kowane local government, kuma a kowace wata da sai an yi wani, kowane wata za a ɗauka mata. Kaga for four local government za a ɗauka 50 zuwa 60, a koya musu sana'o'i, sannan kuma a ba su kuɗi da za su ja jari. Sannan kuma akwai Lafiya Jari, su kuma mutane ne wanda za a koya musu sana'a, dama suna da experience na ko kuma suna da qualification na sai da magunguna, sannan a ba su jari su ma su yi wannan. Akwai wani committee of promoting of all made in Kano goods, ana promoting duk wasu kaya da aka yi a Kano har a iya fitar da su waje. Sannan kuma gwamnatin nan za ta yi dubi, saboda akwai kamfanoni da yawa wanda suke zuwa su yi a Kano, su yi ma'aikatansu a Kano, amma da in ka duba sai ka ga mutanen da suke ɗauka aiki yawanci ba 'yan Kano ba ne. Saboda haka gwamnati ma za ta yi dubi ga wannan, ta ga cewa mutane nawa ta ɗauka. Sannan duk wani sana'a da mutum zai yi, za a tabbatar cewa me ya kawo ci gaba. Na farko ci gaban da ya kawo, na biyu kuma mutanen Kano nawa zai ɗauka ya sa a cikin wannan sana'a. Shine kaga an rage ma ita kanta gwamnati burden. Sannan akwai wurare na walwala da yawa wanda za ka ga an yi su, su green garden ɗin nan, su waye, za ka ga cewa duk yanzu ba su. To gwamnatin nan wanda za ta zo, insha Allahu za ta farfado da irin wa'annan wuraren. Sannan akwai irin kamar zoo da kake gani yanzu, in ka je ka ga zoo za ka ga kamar bola, za ka ga wuri ba kyan gani. Duk gwamnatin nan za ta gyara irin wa'annan wuraren. Saboda haka maganar ilimi shine priority na wannan gwamnati, kamar inda gwamna mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf yake cewa zai gina akan abin da Madugu ya. Saboda akan maganar ilimi, na gaya maka, sai ka yi mamaki, saboda abubuwa da yawa da za su fito wurin ilimi. Gaskiya sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna Allah godiya da ya bamu wannan gwamna mai daraja, gwamna mai son ilimi, gwamna mai son mutane, gwamna mai son gaskiya, gwamnan Kanawa, gwamnan matasa, gwamnan samari, gwamnan 'yan mata, gwamnan zawarawa, gwamnan kowa da kowa. Muna ma kowa fatan alkhairi. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, muna godiya da Dalhatu Aliyu Sani Fagge. A wato Honorable Sadiq Garo, wani sako kake da shi na ƙarshe cikin sakan kaɗan kafin mu koma wajen Honorable Usman?
Sakona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine ina mai gode muku ƙwarai 100% da ba ma jam'iyyar mu ta NNPP gudunmawa a lokacin da aka yi zaɓe har aka kai ga nasara. Kuma ina mai roƙonku da a fito ranar rantsuwa cikin ɗa'a da tarbiyya irin da wacce aka san mu ta Kwankwasiya. Kamar yadda aka san 'yan Kwankwasiya ba sa kwacen waya, ba sa zuwa wurin taro da addina ko wani abu, mu ci gaba da tafiya a haka. Kuma ina mai roƙon alfarma a gurin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, idan Allah Ubangiji ya sa ka shiga ofis cikin ƙoshin lafiya da jin daɗi, a dubi harkar sport ta jihar Kano. Wannan mutumin ya mai da harkar Kano Pillars kamar harkar ɗakinsa. An ɗauko su yara Wanda bai kamata ba ana sa su a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, ƙungiyar ƙwallon ƙafa mai daraja ta ɗaya a jihar Kano, wacce ta triple trophy a jihar Kano, ku ciwo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kwakwai a lokacin da yake gwamna. To ina son Excellency Abba Kabir Yusuf, kai ma ka kafa tarihi irin wanda babanmu, abin alfaharinmu, ya kafa a jihar Kano. Allah Ubangiji ya sa a yi rantsuwa lafiya a gama lafiya. Allah Ubangiji kuma ya taimaki jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya biya masa bukatunsa. Ina kuma miƙa sako ga mai gidana, abin alfahari na, Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Allah ya ɗaga darajar sai kai shi inda baya tunani. Assalamu alaikum. Daga ni Sarki Suleiman Garo na al'ummar Kwankwasiya.
Honorable Sadiq, muna godiya. A Honorable Usman Nanu, me saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Dan abu ne zan ce game da harkar sport. Harkar sport sai dai a ce alhamdulillah. Idan kowa bai manta ba, kowa ya san waye GM Alhaji Babangida ce, wanda shi zan iya cewa shine chairman na mazaɓan, wato kan Karofi, a sai ina organizing secretary. To yanzu shi aka ɗauko harkar sport and council na jihar Kano aka danka, wanda a zamanin Kwankwaso harkar tennis ciwo gwamnati da aka yi wani abu strategy suka sani. To in dai a raka wasanni ne, insha Allah an ɗora wanda ya kamata a ɗora a gurbi, Alhaji Babangida ce. Da ƙarshe ina wa al'ummar jihar Kano fatan alheri, a cigaba da addu'a. Ina kuma gaisuwa ga mai girma director protocol na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Alhaji Abdulkadir Awala Alhaji kan Kano, fatan alheri da dukkan al'ummar jihar Kano. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, muna godiya Honorable Sadiq Garo da Dr. Dalhatu Aliyu Sani Fagge da Honorable Usman Nanu Kankarofi, sai ni wanda na jagoranci wannan shirin, Honorable Umar, wato MC Dala kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai mun sake saduwa da ku a wani shirin namu na gaba mai taken Tamu Ba Irin Tasu Bace.
Assalamu alaikum.
Kafin na ce komai, kan na ce komai.
Kafin ka ce komai, sai min yi godiya gun Allah. Mun riƙe Allah, mun nemo gare shi kuma ya bamu.
Da taimakon jagora ga Abba ya zo. Da taimako na matasa ga shi ta gwarzo.
Siya siya, uwar siya, siya siya ta kare mun kaɗa ta tai can. Akan su tai tasiri 'yan gidan siyar can. Mun riƙo Allah barka gashi Abba.